Na'am, shi sa malam ya ce mu nemi guziri, don me yasa ya faɗi haka nan? Kai kina tsammanin za ki yi kwana kan gari ya waye za ki samu kanki, kamar yadda shi sa muka tashi da safe shi mu ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana. Godiya ta tabbata da Allahn da ya rayar da mu bayan ya kashe mu. Wa ilaihin nushur, kuma gare shi matattara yake. Domin da kika kwanta nan da yawa sun kwanta ba su tashi ba. Ba ciwo ne mutuwa ba, haka kuma ba lafiya ne rai ba. Shi yasa malam ya ce wai fakan min sahihin mata min ghairi illatin, wai so nawa masu lafiya suka mutu ba da wani illa ba, ba da ciwo ba, ba da komi ba. So nawa mai lafiya ya mutu ba da ciwo ba. Wakan min saqimin asha hina min ad-dahr, so nawa masu ciwo suke rayuwa har zuwa wani lokaci ba a sa musu rai ba, amma su shekara 10 suna kwance da ciwon kuma ba su mutu ba. Shi sa ba lafiya ne mutu rai ba, haka kuma ba ciwo ne mutuwa ba. Ana samun mutum na kwance ana jinyan shi, ana jinyan shi, amma masu jinya mai jinyan shi ya mutu ya bar shi. Allahu akbar. Ya faru da yawa. Miji na kwance, matan shi na fama da shi, tana fama da shi, she mutuwa ya zo ya ce mai fama da shi nan ke wuce. Ya faru. Miji ya rasu, mata ita tana nan raye, mata ta rasu, mijin nan mai ciwo ne shi yana raye. Shi sa ashe ba she kin ga yar uwa kina ciwo tukuna ba. Shi sa aka ce nemi guziri, domin saboda mutuwa tana zuwa ita ko da lafiya ta iya ta wuce da ke. So dawa mutane suka shiga daki she da safe, she da safe, she da safe, kafin kuwa a da safe sai an kara ƙofa a fito da su. So nawa mutane suka tashi za mu mu zo kuma suka te ba su komo ba, ba su dawo ba. Wani jirgin sama ne an je za mu mu zo, da an hau sama ba za a sauka kuma ba, she a mace. Wani mota ne za shi ya zo gashi kenan, kamin ku ji inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani lafiyan shi wai yanzu gane wo ta ce ciki na ko ta ce kaina ko kaza na, kamin a kai hospital ta kai na ta zama na Allah. Shi sa wangan mutuwan ba ta sallama, ba ta sallama. Shi yasa duk lokaci ke ya kamata ki zauna da shiri, ni ya kamata in zauna da shiri, mu muka kamata mu zauna da shiri muna jiranta, domin abin da dai ta za ta zo ne kuma tunda bata zo ba kuma ai bata wuce ba. Tunda bata zo ba bata wuce ba. Shi sa yar uwa kina iya zama ki yi tunanin kanki kaman shi sa wata rana war haka ba ni, to in dai wata rana war haka ba ni nan, to in na mutu cikin wani hali nike? Allah ya yarda da ni, Allah ya yarda da sallolina, Allah ya yarda da sadakokina, Allah ya yarda da duk abin da na alhairi nike nawa. Ki zauna ki yi tunani, ki yi kuka saboda Allah. Wanda ya kuka don Allah, don tsoron Allah, wannan ido Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai ga wutan jahannama ba. Haka wanda kafan shi ya yi kura saboda Allah kan hanyar neman ilimi, kan hanyar yin abu saboda Allah, to wannan kafan nan ba zai shiga wuta, kura ya buga shi wannan kafa ba zai shiga wuta ba. Yasa yar uwa, ya kike tunani idan kika tashi gari ya waye, kika yi rayuwanki tun safe zuwa maraice, ki zauna ki yi tunani ki ga kamar riba nawa yau ni na samu na cikin rayuwana, shin na karu ko na ragu? Shin rayuwana yau na wa na yi mawa, wa na zagi, wa na yi wa, wa na cuci, wa na wa, me kuma na yi na alhairi? Domin ki ma kanki munakasha, za ki kwanta la Allah gobe ba ki tashi ba. Wanga shine abin da malam ke so mu da shi. Wanga shine abin da ake jawo hankalinmu da shi. Shi sa akwai wani ma abin ga malami ya ce almautu ya'ti baktatan wal qabr sunduqul amal. Ya ce kabari, mutuwa dai tana zuwa ne a girshe, amma kabari to shine akwatin aikinki.
Amma idan kika san kaman kina da matafi wurin tafiya, kin kyautata bautanki, kin kyautata aikinki, kin kyautata duk abin da zaki, ranar da zaki mutu, Allahu Akbar, mutane na kuka, sheke kina dariya. Ana kuka kina dariya domin saboda kin san ni na dace. Kina ga kamar me ma na saurayi duniya, me ma na saurayi tun da ban tafi ba, gashi dukkan mu muna tsoron mutuwa, baki son a ce kin mutu. Domin kina tsoro me zaki je ki iske. Amma ran da zaki mutu ki je ki gamu da Allah, Allah ya yarda da ki nan. She kina ga kamar, oh, me ma na saurayi. Ya kai cona, ina ma da a ce mutane na sun san cikin abin da nake. Amma to suwa da wane ne suka sani? Wa ya gaya miki, wa ma adaraki, me za ki gani? To wanga shine abin da muke tsoro a cikin rayuwa, ya kamata mu nemi guzirin guziri. Mu nemi guziri. Mu nemi guziri. Yar uwa, nemi guziri. Yar uwata, nemi guziri. Yar uwata, koma zuwa ga Allah. Yar uwata, nemi Allah. Yar uwata, gyara sallanki. Yar uwata, gyara niyyanki. Yar uwata, kake kwanta da wani cikin zuciyanki, watakila gari bai waye ki. Musalkaka yasa malam ya faɗi mana. Fakam min sahihin mata min ghairi illatin. Oh, more time, more time. Akwai lokaci, in muka girma mun bari, in muka tsufa mun bar. Haka kawai da sauran kurciyana zan ta lullube kaina, da sauran kurciyana zan mai da kaina kaman tsohuwa. A muka girma mun bari. Wa ya gaya miki kaman kin girma? Wa ya gaya miki kaman ke lokacin ki na da tsawo? Wa ya gaya miki shekaru 60 zaki ko 90 tukuna ki mutu? Shi sa malam na gaya muna da ni da ke mu komo cikin hankalinmu. She malam ya ci gaba da mu ya ce, "Fa kam min fata amsa wa asbaha dahikan." Ya ce, so nawa ne mutum ke tashi, mutum ke tashi yana dariya, ya wayi gari tun safe, ya wayi gari yana maraita, yana murna, yana jin daɗi. Wa akfanuhu fil ghaib tunsaju wa huwa la yadri. Amma likkafanin shi yana nan boye, an dinke shi ma shi bai sani ba. Bajin wannan gurufun nan da aka je na factory nan yana zuwa baji, baji, baji ne. Shi yasa wani baji nan aka zo na wasu ne kamin a yi likafanin nan, akwai waɗanda aka selecting su da su za. Watakila wannan karon nan, wannan selecting nan kina ciki. Kin wuce kasuwa ma gindin wannan farin nan baki san ke za a sama ba. ‘Yar uwata, ‘yar uwata mai life, ‘yar uwata mai burgewa ma duniya, ‘yar uwata mai tafiya tsirara, ‘yar uwata da ke kika ce ke ba za ki ji magana ba, ‘yar uwata da kika ce duniya ke gabanki, to ki ji tsoron Allah, baki san da safe kamin marece ke za ki zamo kabari ne, an sa ki likkafani, lullumin da za ki yi ba ki so ki yi, kin yi. Ke kullum mayafinki na kan kafadanki. Kullum mayafinki yana kan kafadanki, kullum mayafinki kin daure shi, kin yi shi kamar Nana Ebo. Ko Nana Prempeh kike, ko Nana wace ce kike koya. Yau mayafayya da yau hijabayya, hijabi mun ce ba mu sawa, akwai zafi. Subhanallah, akwai zafi. To yar uwa, akwai likkafani da za a yi miki shi guda biyar, a saka ki, a sa miki na makuru, a saka miki riga, a kawo na menene sunan shi, na uku, a lauye ki, a kawo diko, a daure ki, a kawo babban zani lufaya, a lullube ko inanki da shi. Ya so mu gani ya zaki fite ki ce akwai zafi? Akwai zafi? Yar uwana, to mu ji tsoron Allah. Yan uwaye, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Wanda ya ji tsoron Allah kuma Allah ya ishe shi. Wa man yatawakkal, wanda ya ji tsoron Allah, Allah ya ishe shi, yar uwa, in kika ji tsoron Allah, Allah ya ishe ki yo. Shi sa Allah ya sa mu gane. In kika ji tsoron Allah ba ke kina tafiya cikin kwanciyar hankali ne. Shi sa malam yana gaya muna, ba ciwo zaki tukuna ki mutu ba, watakila bajin da aka zo da shi na likafani kina ciki. Allah ya sa mu gane. Me ke gaya nuna cewa kin mutu, na mutu, mun mutu?